Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, asiri ya tonu yanzu dangane da waƙar da Hamisu Breaker ya yi ta Shafawali, wanda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana cewa wannan waƙa ba haka kawai waƙar ta ɗaukaka ba, inda a yanzu haka duk wanda za ka ji ya fito a social media zai fito ya magana akan wannan waƙa, inda wasu da yawa suka bayyana cewa suna sallah ma suna Shafawali, wasu kuma su bayyana cewa suna tafiya a kan titi suna Shafawali, wasu kuma su bayyana cewa suna ban ɗaki kawai za su ringa faɗar Shafawali. Babu shakka a yanzu haka wannan waƙa ta Hamisu Breaker ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa sakamakon yadda mutane da yawa suka ɗauke ta. Sai dai a yanzu haka wani mutum ya fito ya tona asiri dangane da mawaƙi Hamisu Breaker akan wannan waƙar da ya fitar. Kamar yadda za mu saka muku wannan cikakken bidiyo nasa, ku saurara ku ji abin da ya bayyana. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon nasa, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowar ka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, a halin yanzu wani gagarumin asiri ya tonu dangane da waƙar da Hamisu Breaker yi ta Shafawali, wanda mutane da yawa sun yi mamakin irin trending ɗin da ta yi a social media, domin kuwa a halin yanzu ba waƙar da take yawo a kafofin sada zumunta kamar wannan waƙa ta Hamisu Breaker ta Shafawali, wanda babu shakka wasu da yawa sun fito suna cewa tabbas wannan waƙa akwai abin da Hamisu Breaker yi har ta ɗaukaka. Haka zalika kuma mai sauraro, kun ji irin gagarumar kyautar da Shafawali ta yi wa mawaƙi Hamisu Breaker. To a halin yanzu ga wannan bidiyo, ku saurara domin ku ji abin da wannan mutumin ya bayyana dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu akan wannan waƙa ta Shafawali. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Hamisu Breaker, ka gaggauta komawa bayan an gama wannan taro, ka je ka biya malaminka. Idan ban ce ka biya sa ba, zan ce ka je ka masa adalci. Yaba kyauta tukwici, ya yi maka addu'a, ya maka roƙon Allah, kuma addu'a ya karɓu. Waƙar Shafawali ya zamto tamkar waƙar ƙasa, tamkar waƙar Najeriya, tamkar waƙar Afirka gaba ɗaya, kai tamkar ma waƙar duniya. Domin mutane daga ƙasashe daban-daban suna hawa wannan baitin waƙar ba tare da sanin cewa Hamisu Breaker ba ne ya yi waƙar. Ko ni ban san cewa kai kai waƙar nan ba sai a yayin da na ga giwa gogarma Hajiya Shafawali tana bayani na tukuici da kyauta da aka jiƙa ka da shi aka maka wanka. Lalle wannan waƙa naka ta bi jiki, ta fi ɓargo, ta bi jijiya. Al'umma suna ta bibiyarsa tamkar bitar karatu. In dai za ka lizimci yin waƙar Shafawali, wallahi waɗanda suke cewa suna jin sa a bacci, ni dai in person wallahi tallahi ina jin sa cikin bacci na. Bacci nake je amma ina jin Shafawali yana tashi cikin kaina. Wallahi tallahi. Da mutane da suke faɗi ban yadda, da ya faru da ni sai na ƙara gaskata haka. Saboda haka Hamisu Breaker, ka koma yaba kyauta tukunci, ka koma ka samu malamin da ya maka addu'a. Domin ba ƙaramin addu'a aka yi maka kan wannan waƙa ba. Buƙatar da ake son a buƙatu a kansa lalle ya buƙatu. Shafawali ta baza capacity. Shafawali ta danna dukkan wani mai suna, mai taurari, mai kuma ɗaukaka a filin taron nan. Manya-manya sun zo filin taron nan amma ba a ganin kowa sai Shafawali. Uwar amaryar don kawai da yake maraman suna dasa mata ne, amma in ba dan ana dasa mata ba, ita kanta ma ba za a gane ta ba. Yau biki ake yi an gagara tsakulo 'yan fim, wani ya ce shi bai ma ga 'yan fim ba. Masu ɗaukansu sai dai irin su Idris Mai Wushirya a gefe-gefe su suka yi ta ɗaukansu. Amma ku ji cewa sun yi trending, hankali ya karkata ya koma kansu. Ba sa kaman ba sa wannan filin taro. Wallahi kaman ba sa filin taron nan. Shafawali, ki gode wa Allah.
Ki ƙara biyayya wa iyaye, ki ƙara sadaka, ki ƙara addu'a, ki ƙara ta kyautata tsakaninki da Allah. Domin samun kariyar Allah, samun ɗaukaka daga gurin Allah, sannan ƙarin samun rufin asiri daga gurin Allah. Ɗaukaka da fatan alkhairi, ango da amarya, Allah ya wanzar da zaman lafiya. Yaro da yarinya, haɗin yayi daidai, sun dace kuma sun cancanci juna. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Fatan ɗaukaka da fatan rufin asiri.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo, na san cewa ka ji abin da wannan bawan Allah ya bayyana dangane da wannan lamari. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa wannan magana da ya a cikin raha ne, domin kuwa Hamisu Breaker babu wani yawan malamai da ya akan wannan waƙa. Kawai dai mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka duk abin da baka bashi muhimmanci ba, ko kuma mu ce abin da baka taɓa tunani ba, ka mai da shi a banza, sai ga wani lokacin shi yake baka mamaki kuma ya kai ka matakin da baka taɓa tsammani ba. To za ta iya yiwuwa Hamisu Breaker shi ma wannan waƙa ya yi ta ne ba don ya ɗaukaka ba ko don ya yi wani abu, kawai sai kuma Allah ya ɗaukaka ta, ya samu abubuwa da yawa sanadiyar waƙar. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labarai da ka saurara a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.